Jama'a, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya tare da ni mai karantawa Zainab Bashir. Daga nan tashar talabijin ta yanar gizo ta Hausa Plus. Amma da farko ga kanunsu. Gidauniyar Dr. Sabitu Magaji Tsafe ta gudanar da kiwon lafiyar baki kyauta. Ma'aikatan ƙananan hukumomi a Najeriya sun koka cewa burin ƙananan hukumomin Najeriya bai cika ba. Gwamna Dikko Radda ya kori wasu ma'aikatan gidan yari a garin Katsina. Sudan ta Kudu ta amince da buƙatar Trump na jibge fursunoni. An gano abin da ya haddasa hatsarin jirgin saman Air India. A yau muna Asabar 17 ga watan Muharram 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan Yuli shekara ta 2025. Ga cikakkun labarun. Gidauniyar Dr. Sabitu Magaji Tsafe ta gudanar da kiwon lafiyar baki kyauta, inda mutane 150 suka amfana da wankin baki, saka haƙori da kuma magunguna. Haka ma gidauniyar ta ɗauki nauyin abinci da kuɗin mashin na tsawon yini. Gidauniyar Dr. Sabitu Magaji Tsafe in support of Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ta gudanar da kiwon lafiyar baki kyauta, inda akalla mutum 150 suka amfana da wankin baki, sa haƙori, cirewa inda buƙatar hakan ta kama. Kuma gidauniyar ta raba majinyatan magunguna, abinci da kuma kuɗin mashin. Haka zalika gidauniyar ta ce wannan somin taɓi ne, za ta yi yunƙurin zagayawa sauran ƙananan hukumomi da suka rage. Kaɗan daga cikin jawabin coordinator ƙungiyar, Honorable Zayyanu Hashim Gusau.
Ɗaya daga cikin ayyukan da mun ka aiwata a wannan makaranta ta Baharajul Bahrain College suna ɗaya daga ciki akwai extraction, ma'ana cire haure in buƙatar hakan ta kama, an yi shi kyauta, kusan duk kun ɗaɗɗauka. Sannan kuma akwai cikon haure wanda in buƙatar za a cike ma haure, akwai permanent, akwai temporary, akwai na ɗan lokaci, akwai kuma wanda zai kuma ɗauki lokaci for life and forever, wanda ko ƙashi ana iya ci. Sannan akwai wankin baki, wanda a al'ada ta harkar wankin baki ga shekara ana buƙatar ka yi wankin baki so biyu, ka tai asibiti ka yi wankin baki so biyu. To shi ma wannan mun aiwatar da shi a cikin wannan program namu da muka aiwatar. Sannan akwai fluoride therapy. Wannan sinadarai ne wanda aka sa mutum ga haƙora saboda haƙora ne su inganta kuma su yi quality, su yi ƙarfi sosai. Sannan kuma akwai awareness da muka ba da, wanda muka faɗakar yadda mutum zai kula da baki ne da yadda zai kula da tsaftar baki ne. Sannan akwai abubuwan da za mu ba da kama daga abinci, tunda mun aje mutane daga ƙarfe 10 har zuwa yanzu ga ya ƙarfe 2, kusan ko rabi ba mu yi ba, kusan ma mun wuce reaching target mu na mutum 100 da mun ka tsara cewa za mu yi mawa. Za mu ba su abinci kyauta take away wanda yana ɗauke da nama da kuma ƙwai a ciki.
Za ku ji kuma kaɗan daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi.
Gaskiya mun gode sosai, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Da haure na yana man ciwo, yanzu kuma sakamakon zuwan wannan bawa an man ciko, kuma gaskiya na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Da muna samun ire-iren su da yawa, to da mun gode ma Allah. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka su.
Allah shi ba da lada, Ubangiji shi ƙara jagora, Allah ya sa a gama lahiya.
Da farko dai, a gwargwado na zama ina cikin beneficiary na wannan program da aka yi. Kuma alhamdulillahi mun samu duk abin da ya kamata a wannan guri. Da farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku ga ga magani an ba mu, ga brush, ga maclean, sannan ga envelope, har da abinci wanda za ka ci a wannan guri. So wannan ba ƙaramin abun a yaba ba ne, kuma ba ƙaramin abun jinjina ba ne.
A Najeriya an shiga takun saƙa dangane da gaza aiwatar da hukuncin kotun ƙoli da ya baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. Amma shekara guda babu labari. Abin da ya sanya ƙungiyoyin ƙananan hukumomi nuna 'yar yatsa, yayin da gwamnonin jihohi suka yi ƙememe da batun. A Najeriya an shiga takun saƙa dangane da gaza aiwatar da hukuncin kotun ƙoli da ya baiwa ƙananan hukumomi cikakkiyar damar gashin kansu, amma shekara guda babu labari, abin da ya sanya ƙungiyoyin ma'aikatan ƙananan hukumomi nuna 'yar yatsa akan lamarin, yayin da gwamnatocin jihohi suka yi ƙememe da batun. Ta dai kai ga ƙungiyar ƙananan hukumomi sake ɗaukar matakin shari'a akan wannan lamarin na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu ta hanyar ba su kuɗaɗensu kai tsaye daga mataki na ƙasa.
Tun farko dai an fara da samun cikas akan aiwatar da hukuncin, inda aka fara da ɗaga ƙafa na watanni 3 ga gwamnoni, sannan gwamnatin Najeriya ta kafa kwamiti mai mutane 10 domin duba aiwatar da hukuncin. A yayin da ake wannan turka-turka, inda gwamnonin ake nuna 'yar yatsa waɗanda suka matse ƙananan hukumomi, ana ganin gaza baiwa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye babban koma baya ne da ke rusa ɗaukacin matakin mulki na uku a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya kori wasu jami'an gidan yarin Babbar Riga bayan azabtar da wani mutum har ya rasa sassan jikinsa.
Gwamnan Katsina Dikko Radda ya kori wasu jami'an gidan yarin Babbar Riga bayan azabtar da wani mutum har ya rasa sassan jikinsa. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Katsina a Najeriya Abdullahi Faskari ya fitar, ya ce an sallami jami'an gidan yarin na Babbar Riga, ciki har da shugabannin gidan, sakamakon samun su da hannu dumu-dumu wajen azabtar da wani mai zaman waƙafi wanda ya yi sanadiyyar rasa hannunsa na hagu.
A daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke aikawa da fursunonin Venezuela zuwa ƙasashen Afirka, an samu rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen nahiyar.
A daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin aikewa da ɗaruruwan fursunonin Venezuela zuwa wasu ƙasashen Afirka, an samu rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen nahiyar. Ƙasar Sudan ta Kudu ta amince da buƙatar Amurka, Rwanda kuma ta ce tana ci gaba da tattaunawa da Trump, yayin da Najeriya ta yi fatali da buƙatar Washington. Amurka dai ta bijiro da shirin aikewa da fursunoni da baƙin haure da ke jibge a ƙasar zuwa ƙasashe, maimakon maida su ƙasashensu na asali. Amurka ta aike da ɗaruruwan fursunonin Venezuela zuwa ƙasashen Costa Rica da El Salvador da kuma Panama, inda kuma take neman faɗaɗa aikinta na jigilar waɗancan mutanen da ta kira ɓata gari zuwa Afirka da Asiya da kuma Turai. Batun baƙin haure na daga cikin batutuwan da Shugaba Trump ya tattauna da wasu shugabannin Afirka biyar da suka gana da shi a fadar White House, waɗanda suka haɗa da na ƙasashen Liberia da Senegal da Guinea-Bissau da Mauritania da kuma Gabon.
Masu bincike sun bayyana sakamako na farko-farko game da hatsarin jirgin saman Air India wanda ya ajalin mutum 260 a cikin watan da ya gabata.
Masu bincike sun bayyana sakamako na farko-farko game da hatsarin jirgin saman Air India wanda ya ajalin mutum 260 cikin watan da ya gabata. Bayanai da aka samu sun nuna cewa hanyoyin da ke kai mai ga injinonin jirgin sun kasance a kashe jim kaɗan bayan tashinsa. 'Yan daƙiƙu bayan tashin jirgin saman ƙirar Boeing 787, maɓallan kunnuwa da kashe mai sun kasance a kashe, lamarin da ya hana injinan jirgin samun mai, wanda ya kai ga ɗaukewar lantarki a ɗaukacin jirgin. Kashe abin da ke kai mai zuwa ga injin jirgi abu ne da ke faruwa bayan saukar jirgin sama, sai dai ganin abin da ya faru ya bar masu bincike cikin tababa. A muryar da na'urar jirgin ta naɗa, an ji ɗaya daga cikin matuƙa jirgin na tambayar ɗan uwansa me yasa ya kashe man, yayin da shi kuma ya mayar da martani cewa ban kashe ba. Daga baya an kunna man, lamarin da ya sanya injinan jirgin suka fara aiki, sai dai a daidai lokacin da jirgin ya faɗi ƙasa, ɗaya daga cikin injinan bai kammala ɗaukewa ba. Yanzu haka dai masu bincike na ci gaba da nazarin karakitan jirgin da kuma na'urar naɗin bayanai domin tantance duk abubuwan da suka faru gabanin hatsarin.
Duka-duka ana muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitar kanunsu. Da farko kun ji cewa gidauniyar Dr. Sabitu Magaji Tsafe ta gudanar da kiwon lafiyar baki kyauta. A wani ɓangaren kuwa, ma'aikatan ƙananan hukumomi a Najeriya sun koka cewa burin ƙananan hukumomin Najeriya bai cika ba. Kun ji cewa gwamna Dikko Radda ya kori ma'aikatan gidan yari a garin Katsina. A gefen labarunmu na ƙetare kuwa, mun kawo muku cewa Sudan ta Kudu ta amince da buƙatar Trump na jibge fursunoni. An gano abin da ya haddasa hatsarin jirgin saman Air India. A madadin injiniya da masu ɗaukar hoto da ni da na gabatar, Zainab Bashir, nake cewa wassalamu alaikum.